To fa, an yi bincike an gano halayen mutane duba da irin case ɗin da suke amfani da shi a wayarsu. Na farko, masu amfani da case fari ko kuma in ce transparent. Yawancin mutane masu amfani da irin wannan case ɗin to dai mutane ne marasa iya yi. Ne kuma haka ga yadda ya koma baki yayi dakal dakal, to ko dai mutum kazami ne ko kuma irin basu damu da abin da mutane za su ce ɗin nan ba. Na biyu, masu case mai 3D ko dai cartoon ko kuma wani dai abin a bayan case ɗin nasu. Yawanci masu amfani da irin wannan case ɗin fa ba su da tension a rayuwarsu. Kuma yawancin su mata ne da kuma ƙananan yara. Sai na uku, case ɗin Slay Queens. Idan ga mace da irin waɗannan cases ɗin a bayan wayarta, to ƴar kwalliya ce. Ga ɗan banzan iya yi, ba ma su saka waya a aljihu, kullum suna ɗaga ta ƙyal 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 suna nuna wa mutane. Kuma kamar yadda ga case ɗin wayarsu yana ƙyalli, su ma ka suke ƙyalli domin iya kwalliya, ga su da ɗaukar hankalin mutane. Sai na gaba, masu amfani da case ɗin robot robot ɗin nan wanda za ga wayar ta yi ɗan banzan tudu. Kaga irin waɗannan mutanen, kada kuskura ka ba su ajiyar wayarka domin za su iya fasa ta. Irin waɗannan mutanen hannun fashe-fashe ne da su, san da cewa duk abin da suka ɗauka za su iya fasa shi. Don haka suka saka wa wayar su wannan ƙaton case ɗin. Sai na gaba, masu saka waya case ɗin buɗe ka rufe. Kana ganin waya a ajiye, kar ma ka ɓata lokaci, wayar tsofaffi ce. Kun ba ka taɓa ganin mai iPhone da irin wannan case ɗin ba. Yawanci masu irin wannan case ɗin, idan kuna video call da su, irin aunties da uncle ɗin mutanen nan, haka suna turo ma goshi. "Hello, kana gani na? Ba na ganin ka, kana gani na?" Sai na ƙarshe, masu amfani da waya babu case. Irin waɗannan mutanen akwai su da kula da abu. Idan ka ɗora musu kwai akan faranti kace sawo jirgi su sauka su kai maka shi so ba tare da ya fashe ba, sai sun kai maka kwan nan bai fashe ba. Irin mu kenan, mun iya kula da abu, amma a cikin su akwai masu tsumulmula. Shin a cikin wanda na lissafo, wanne ne ya fi zama gaskiya? Allah ya sa mu dace.